Ta samar da duk abin da sojojin ke buƙata. Sai dai kuma buƙatar gamsassun amsoshi game da halin da jirgin ruwan ke ciki na ci gaba da matsin lamba ga gwamnatin Trump kan yaƙin da take yi da Iran.
To a gaishe da Awal Janyau. To daga batun jirgin Amurka za mu je Najeriya, inda jigajigan hamayya a ƙasar suka ce har yanzu ba su cire tsammanin dunkulewa wuri ɗaya ba don tsayar da ɗan takara guda da zai tunkari shugaba Tinubu a zaɓen shekara ta 2027. Ɗan takarar shugaban ƙasa na ADC Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi na NDC sun ce ƙofarsa a buɗe take ta tattaunawa domin dunkulewa waje ɗaya bayan wani yunkuri na wata ƙungiyar fitattun 'yan siyasar ƙasar da ake kira G100 da ke son 'yan hamayyar haɗuwa a inuwa guda. Ga rahoton Zubair Ahmed.
Tun bayan da manyan 'yan hamayyar suka kama gabansu bayan dunkulewa a jam'iyya guda, wasu 'yan ƙasar da ma masana ke nuna shakkun yiwuwar yin tasirin su a zaɓen shekarar 2027, inda wasu ma suka fara fidda rai bisa tunanin abin da ya faru a zaɓen shekarar 2023 ne zai sake faruwa lokacin da shugaba Tinubu ya samu nasara, da wasu ke cewa ta samu ne saboda kasa zama tsintsiya madaurin ki ɗaya da 'yan hamayyar suka yi. Sai dai kamar yadda 'yan magana kan ce, tsuntsu mai hikima kan gina gida kafin damina, domin ko da yake tuni hukumar zaɓen Najeriya ta INEC ta fitar da sunayen 'yan takara na jam'iyyu, wasu 'yan hamayyar na ganin lokaci bai kure ba, kuma ga alama wannan ƙoƙari ya samu shiga a wajen manyan 'yan takarar da suka fi shahara. A wata sanarwa da mai magana da yawun Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC, ya fitar, ƙofar su a buɗe take don tattauna wannan batu. Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa na ɗaya daga cikin masu magana da yawun Atiku Abubakar.
Abu ne wanda muke maraba da shi ƙwarai da gaske. Mataki ne wanda suka kirawo taro, kamar yadda na gaya ma, ƙarƙashin wannan tafiya ko kuma wannan haɗaka ta G100 na jigajigan 'yancin 'yan siyasa da suka haɗu wajen mutum 100 suka dunkule wuri guda ƙarƙashin shi Dr. Salihu Lukman. A wannan taro da za a yi na 18 ga wata ne nake tunani a shi zai tabbatar da irin yadda wato wannan tafiya za ta kasance, wanda abubuwa ne wanda za su zo daga baya. Wataƙila a wannan lokaci mun fahimci muhimmancin haɗakar da su waɗannan 'yan siyasa a yi wannan tattaunawa. Ina ga abu ne wanda zai ƙara fa'ida a wannan tafiya kuma zai ƙara ba mu nasara ƙwarai da gaske.
Kazalika shi ma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi ya nuna tattaunawar na da fa'ida, sai dai a cewar ɓangaren na Obi, kafin a tsallaka rafi sai an duba zurfinsa, ya dace tattaunawar ta zama a cikin sirri kafin ta fito sarari. Ibrahim Hussein Abdulkarim na ɗaya daga cikin masu magana da yawunsa.
Ina ganin ba magana ba ce ta fitowa fili a gaya ma duniya, magana ce wadda za a yi ta a cikin gida, a sasanta a cikin gida. A wannan abu ne mai kyau, amma abu ne na cikin gida, ba abu ne na hayaniya da za mu yi a waje ba. Abin da ya sa aka kasa samun irin wannan matsaya, ba a fito fili aka ce me za a yi da haɗakar ba. Muna ganin yadda numfashin ƙasar take a wada zaɓen zai fi daidai idan an yi gaba da ɗan takara guda ɗaya ko kuma an ba da multiple 'yan takara. Rufa'i ya taɓa faɗi ya ce idan an gama zaɓe Tinubu ba zai yi na ɗaya ba, ba zai yi na biyu ba. Sai dai su waɗanda muke ƙalubalanta su kawai ji mu a gaba karam ga abin da muka ce za mu yi.
To koya masana ke kallon wannan batu? Tambayar kenan da na yi wa Farfesa Abubakar Kari, masanin siyasa kuma malami a Jami'ar Abuja da ke Najeriya.
'Yan adawan Najeriya sun yi wa kansu kiyamun laili ne, sun fahimci cewa rarrabuwar kai ba za ta kai su ko ina ba. An yi ta hasashen cewa haka ɗin zai faru a baya, musamman lokacin da ake ta gwagwarmayan kafa jam'iyyun siyasa na ADC da kuma NDC. To amma kuma daga baya suka rabu. Tarihin siyasar Najeriya cike yake da misalai na inda aka haɗa kai aka samu nasara. An yi haka a jamhuriya ta farko lokacin da aka yi haɗaka ta Nigerian National Alliance da kuma United Progressive Grand Alliance. An yi haɗaka ta gwamnati tsakanin jam'iyyar NPN da kuma jam'iyyar NPP. Kuma jam'iyyar PDP ita kanta haɗaka ce na 'yan siyasa na kusan guda huɗu, to kuma ga zahiri jam'iyyar APC. Magana ce ta lissafi. Ana ganin cewa wannan haɗin kai zai sa adawa ta yi ƙwari ƙwarai da gaske.
A Najeriya dai tun bayan dawowa mulkin demokuraɗiyya ba a taɓa kawar da gwamnati ba tare da yin haɗaka ba. Kan haka ne ma wasu ke ganin matsawar ba hakan aka yi ba a yanzu, ba lallai ne fatan su na samun nasara ya kai gaci ba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har ila yau muna Najeriya, inda ƙungiyar kare haƙƙin 'yan adam ta Amnesty International ta gargaɗin 'yan siyasa su guji tashin hankali gabanin zaɓen gwamnan jihar Osun da za a gudanar ranar 15 ga watan Agusta. Amnesty ta wannan gargaɗi ne lokacin da ake samun karuwar tashin hankali da kashe-kashe waɗanda ake dangantawa da siyasa a jihar. Bayan kuma wani bidiyo da aka ji wani ɗan majalisar dattawa a jihar na barazanar kisa ga abokan hamayya.
Malam Isa Sunusi shine daraktan ƙungiyar Amnesty a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min.
Abin da ya sa saboda mun ga alamu ne masu tada hankali, ana ta samun kashe-kashe da hare-hare da barazana iri-iri. Binciken da muka yi tun daga watan Mayu da zuwa Yuni zuwa Yuli, an kashe mutane aƙalla 29. Kuma wannan ya faru ne a hare-hare ko kuma faɗace-faɗace 73 da suka faru. Kuma har yau har gobe abubuwan nan suna faruwa. Ana kai wa mutane hari, ana yi wa mutane barazana.
To me kuke ganin ya haddasa karuwar wannan barazana da tashe-tashen hankali?
Kawai zalama ce da kwaɗayin mulki da kuma rashin mutunta doka da kuma ɗauka cewa mulki kawai wata dama ce ta mutum ya samu kawai ya yi abin da ya ga dama, ba wai ya kyautata mutane ba. Domin duk wanda yake neman mulki domin ya kyautata jama'a, ba zai so abin da zai kashe su ko kuma ya raba su da muhallinsu ko ya yi musu barazana ba. Ba a mutunta doka, sannan 'yan siyasa wasu daga cikinsu suna ganin akan cewa su sun fi ƙarfin doka, ba abin da zai faru da su. Abun kunya ne har yanzu jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, wanda shi wannan sanata da ya yi wannan kalamai na Allah wadai, bata fito, APC bata fito ta nisanta kansa da abin da ya faɗa ba, bata ja masa kunne ba a fili ko a ɓoye. To wannan shine babban abin tashin hankali. Sannan jami'an tsaro 'yan sanda sun kira shi, ya je ya yi ɗan mintuna ya fito, wanda wannan yana nunawa akan cewa babu abin da zai faru, ba za a yi masa hukunci ba, domin akwai dokokin Najeriya da suka hana tunzura rikici. Duk wanda ya tunzura rikici, hukuncin da zai kamata a masa a fayyace yake a cikin tsarin mulki da dokokin Najeriya. Amma har yanzu babu alama cewa za a aiwatar da wannan ko kuma a masa shari'a a yi masa hukunci. Illa kawai an bar shi. Kuma wannan muna gani babbar barazana ce, domin wasu 'yan siyasa ma za su ɗauka cewa in dai suna cikin jam'iyya mai mulki ne za su iya yin abin da suka ga dama kuma ba abin da doka za ta musu. Wannan babban hatsari ne ga demokradiyya da zaman lafiya a Najeriya.
Baka ganin watakila ko wannan barazana ce kawai irin ta 'yan siyasa?
To gaskiya wannan ba haka, misalin ba haka yake ba, ko kuma in ce bai dace da haka ba. Domin idan ka tara mutane a zamanin yanzu ana shaura kwana ɗaya ko biyu a yi zaɓen gwamna a jiha, ka tara mutane sannan ka ce idan suka ga ɗayan jam'iyyar adawa ta Accord su kashe shi, to wannan ba wani barazana ba ne. Umarni ne yake ba su, kuma Allah ne kawai ya san iyakar waɗanda za su aiwatar da wannan umarnin nasa. Sannan lokacin da yake ba da wannan umarnin bai yi tunani ba akan cewa wasu za su iya ɗaukan wannan magana tashi su je su aiwatar da ita kuma a zubar da jinin mutane.
Malam Isa Sunusi, daraktan Amnesty a Najeriya, yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, jihohi 22 na ƙasar na cikin barazanar fuskantar mummunar ambaliyar ruwa nan ba da jimawa ba, a cewar hukumar hasashen yanayi ta Najeriya wato NIMET.
Hasashen ya nuna cewa za a samu ruwa mai yawa a jihohin Sokoto, Zamfara, Kebbi, Niger, Kaduna.